دين النور، دين النور، دين النور، دين النور، دين النور.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 23 ga watan 7 shekara ta 2020 miladiya. Wannan bidiyo za mu yi shi ne wanda shine karo na biyu, sako zuwa ga Abdul Jabbar da kuma al'umma da suke sauraron sa. Amma kafin shiga makasudi na shi wannan bidiyo, dole ina buƙatar, akwai buƙatar na shelantawa 'yan uwa cewa wannan gasa da Abdul Jabbar ya sa da kuma ƙalubale da i dangane da hadisin Anas bin Malik, wanda ya ce babu inda Anas bin Malik ya ce su sahabbai ba sa karyata juna, idan da akwai kuma a kawo, idan an kawo a zo a ebe maktabarsa, labararinsa ta Bahrul Atlas, kamar yadda yan uwa suka shaida cewa an kawo masa wannan hadisi, ko in ce wannan athari, a cikin littafai guda huɗu: kitab sunna na Ibn Abi Asim, kitab tauhid na Muhammad bin Khuzaima, hakanan kitab al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, da kuma littafi na al-Kifaya na al-Khatib al-Baghdadi, wanda duk wannan littafai sun ambaci wannan magana wadda Anas bin Malik yake cewa mu sahabbai ba mu kasance muna ƙaryata junanmu ba, shashinmu ba sai wa juna ƙarya, kamar yadda ya tabbata a cikin wannan littafai. Wanda bayan an kawo masa wannan, abin da ya kamata ga shi wannan bawan Allah, wato Abdul Jabbar, shine ya cika wannan alkawari da ya ba da dama a je a kwashe wannan littafai na Bahrul Atlas, wato maktaba tasa, ko in ce labarari nasa. Amma sai dai kamar yadda ya saba, ya yi ƙalubale kuma an amsa masa, duniya ta shaida an ba shi amsa, amma har zuwa yau bai iya cika wannan alkawari ba. Wanda kuma wannan na mai tunasar da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ɗaya daga cikin alamomin munafiki, wanda shine idan haddatha kadhaba, kuma kayi ƙarya a can ya tabbata. Hakanan wa idza wa'ada akhlafa, shine idan ya alkawari ya saba, gashi kuma ka saba alkawari. Sannan wa idza atumina khan, idan an amince masa sai ya ha'inci, wanda ka ha'inci ɗalibanka, ka jirkita musu ruwaya wadda aka jingina ta zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. A da haka muna gaya masa, Allah kallu ko da dai baka cika alkawari na ba da littafai ba, to akwai buƙata na azumi na kafara wanda yake a kanka bisa rantsuwa da kai cewa wallahi tallahi ko za a ba wa dakta mabuɗin aljanna ba zai iya kawo gumba, alhali kuma gashi an kama ka. A daka ko da anan baka cika wannan alkawari ba, to babu laifi, yana da kyau a koda a ɓoye ya kasance ka je kai wannan azumi na kafara. Abu na biyu, wannan kasan namu na biyu sunansa tsakanin Abdul Jabbar da Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wane ne makaryaci? Abdul Jabbar a ɗabi'arsa, ya ku yan uwa masu saurare, a kodayaushe yana so ya dinga zaƙulo malaman musulunci saboda ya ɓata su a idan mabiyansa, ya ɓata su a idan duniya. Ina ɗauko abubuwa na ƙage, abubuwa na shari, ina mai caccakuɗawa, ko dai ya ce sun faɗa alhali ba su faɗa ba, ko kuma sun faɗa ice ba su faɗa ba. Duk wannan ɗabi'unsa ne. Na ɗaya daga cikin malaman da isa a gaba shine Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda ya rasu a shekara ta 852 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan malami wanda ya rayu, gabatar da rayuwarsa baki ɗaya wajen hidimta wa sunna da addinin musulunci, Abdul Jabbar ya tsane shi, yana ɗaukar maganganu yana masa ƙage, yana masa shari. Na ɗaya daga cikin manyan hidima da wannan bawan Allah, wato Alhafiz bin Hajar, i littafin sana Fathul Bari, wanda sharhi ne ga Sahih Bukhari, wanda iya sani na babu wani littafi na sharhin Bukhari da ya kai wannan littafi na shi Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan littafi Abdul Jabbar so da dama yakan musa wani abu, ice ya bi Ibn Hajar, Ibn Hajar bai ka ba, kamar yadda a wancan ƙasar din muka kawo inda yi masa kare ice ya bi shi yana ta gudu, alhali gashi shafi guda Ibn Hajar yayi yi bayani dangane da wannan mas'ala wadda shi Aljabbar ice bai yi bayani a kanta ba. To wannan din ma kusan abin da ya faru kenan, wanda akwai hadisi wanda yake bayani na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa, Hadisi na 1362, wanda za mu ji hadisin daga bakin shi Abdul Jabbar ya karanta shi, sannan kuma sai mu ji irin ƙalubalen da i da kuma irin ƙaryar da ƙage da iwa Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Ga abin da Abdul Jabbar yake faɗa a wannan bidiyon nasa kamar yadda za ku je daga bakinsa.
Jama'a, mu duba Kitabul Jana'iz, babu mau'izatil muhaddis inda al-qabri wa qu'ud ashabihi hawlahu, hadisi mai lamba 362 cikin Bukhari. Maga ce haddathana Usman qala haddathani Jurair an Mansur an Sa'id ibn Ubaida an Abi Abdurrahman an Ali radiyallahu anhu qala, Ali ya ce kunna fi janazatin fi Baqi'il Garqadi, mun kasance a wata janaza a Baqi'ul Garqadi, makarantar Baqi'a. Fa atana Annabi sallallahu alaihi wasallam faqa, hannunsa kwai kwagiri, za ku ga ya haɗe da hadisi sun haɗe, wa ma'ahu mikhsaratun, fana kasa sai sun kui da kai, faj'ala yankutu bi mikhsaratihi, sai dinga karta wannan kwagirin nasa. Sun makala sai ce ma minkum min ahad, cikin ku babu mutum ɗaya, ma min nafsin manfusa, babu wata rai mai numfashi, illa kutiba makanuha fil jannati wan nar, face an rubuta mata mazauni biyu, ɗaya a wuta ɗaya a aljanna. Wa illa qad kutibat shaqiyya aw sa'ida, kuma an rubuta imma marabauciya ce ko matsiyaciya ce. Duk wata rai tana da wannan. Faqala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, afala nattakilu ala kitabina wa nadawul amal, to ba ma dogara ba da wannan rubutun mu ƙyale batun aiki. Fa man kana min ahli sa'ada fasa yasiru ila amali ahli sa'ada, wa amma man kana min ahli shaqawa fa sayasiru ila amali ahli shaqawa. Wanda yake kowa aiki abinda aka rubuta yayi aiki kansa, mu daina wahala aiki. Kala sai annabi ya ce amma Ahlus sa'ada fa yuyassaruna li amali sa'ada, mutanen arziki ana huwace musu aikin arziki. In ka ga kana aikin arziki an rubuta ka ne mutumin arziki a diwaninka. Wa malu shaqawa fa yussaru lahum amalu fa yuyassaruna li amali shaqawa, zai a huwace musu aikin tsiyasi ta yi. Haka in ka kana aikin tsiya an rubuta ka cikin matsiyata ne. Sun makara sai karanta fa amma mana adi wata ki wasaddaqa bil husni fasa nuyassiruhu lil yusri. Wannan shine hadisin da Bukhari ya kawo. Iya abin da ya faru kenan a makabarta jama'a.
Wannan shine hadisin da Abdul Jabbar yake magana a kai, wanda kuma hadisi ne da yake magana dangane da zuwan sahabbai ga makabarta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari ya kashi a cikin Kitabul Jana'iz. Kuma abin mamaki a nan shi ne Al-Jabbar da yake kalubalantar malaman hadisi, musamman ma shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, yake cin zarafinsa, yake cewa da yana nan ma da zai je ya muƙabala da shi, yake ganin duk duniya ma babu malami kamar sa. Amma abun kunya sai gashi a iya wannan isnadin da ya karanta ta tabbata cewa bai sanya ma zai karanta sunan malamai ba. Domin wannan malami da yake cewa da shi Jurair ibn Abdulhamid, ba sunansa Jurair ba, sunansa Jariru ibn Abdulhamid. Jarir ibn Abdulhamid sanannen malami ne, amma kaga maimakon yayi wa jimun din fataha sai yake mata mai damma, wai Jurair. Duk Bukhari babu wani mai suna Jurair, Jarir ne. Duk wanda ka gani a cikin sayin al-Imam al-Bukhari da Jarir, ba inda za ka yi dabdin sunansa ka sai Jurairu, sai dai ka ce Jarir. Ka koma cikin littafi na Ibn Makula, al-Ikmal na Ibn Makula, za ka ga yadda i dabdin wannan suna, suwa ne ake cewa da su Jarir, suwa ne ake cewa da su mai Jurairu. A Sahih Bukhari babu wani mai suna Jurair, amma ga shi mai taƙamar cewa shi malami ne babu kamar sa, mai kuri da ilimi, amma ga shi sunan malamai na hadisi baka iya faɗa. To kai irin wannan haka ne za ka yi wa Ibn Hajar naƙadi wanda bai iya faɗar suna ba.
Shine zai je ya ce zo Ibn Hajar na kadi saboda ka mai da ɗalibanka wanda ba su da tunani, ka mai da su wasu dabbobi, wasu akuyoyi wanda ba su san su gane menene ilimi, menene jahilci ba. Wannan abu na ɗaya kenan a wannan bayani da i. Abu na biyu shine bayanin da ikan cewa Ibn Hajar ya ƙi sharhin wannan hadisi na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ya bi shi ya ce a littafi kaza zai yi sharhin a cikin Kitabul Jana'iz, ya bi shi bai yi ba, ya ce a koma cikin kitabul tafsir, babi na tafsiri na suratu wallaili idha yaghsha, nan ma ya bi shi ya ga bai ce komai ba. Sannan ya bi shi cikin Kitabul Qadar, kamar yadda ya ce a Kitabul Qadar zai yi, nan ma ya ga bai komai ba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa, kamar yadda yake faɗa. Ga abin da yake cewa a wannan karatu nasa.
Wa amma al-Asqalani, sai na tafi gun waɗanda ake cewa a duba masu sharhi, na tafi gun masu sharhi. Tun kan a ce mun duba, ina duba fiye da wanda masu cewa a duban suke cewa a duba. Amma dai dan san na duba din, jama'a masu Fathul Bari su buɗe juz'i na 3 shafi na 278, sa ga cewa annal Asqalani lam ya'li juhudan an qama bil mu'tad, abin da ya saba nan shi yayi. Haisu tajannaba sharh hadith al-imami al-mutaqaddim fi nafsi al-makan al-la'iq bihi. A babi ɗaya Bukhari ya zuba hadisan nan, amma mi Asqalani yayi? Sai ya ƙi sharhantar hadisin imami. Shine kullum matsalar imami ne, abin gaba su, abin kinsu. Sai ya ƙi sharhantar na imami cikin Kitabul Jana'izi, ya ƙi sharhantarsa. Wala jalil firari kal'adati, da ya zo kan hadisin imami sai cewa yi wasa ya ti mabsu dan fi tafsiri wallaili iza ya gashe. Zan muku sharhin, zan muku bayani kan wannan hadisi, amma ku bi ni can wallaili iza ya gashe. Ya ilahi, dan me yasa a nan ba za a yi ba? Ya ce a bi shi wallaili iza ya gashe, ma'ana kitabut tafsir zai bayanin sa. To mu bi shi tafsir, kitabut tafsir. Inda ma zahabtu, ku tafi kitabut tafsir, yana juz'i na 8 shafi na 648. Da na bi shi kitabut tafsir wallaili iza ya gashe, me na samu? Wajadtuhu qad basada al-kalama bi qawli, ga bas din da ce zan shimfida bayani a wajen tafsirin wallaili iza gashe, ga bas ɗin, ga abin da ya bas ɗin da shi. Sai ya ce wasa ya ti sharhuhu Mustafa fi kitabil qadar insha Allah. Ku fa kula fa, ta je wallaili za gashe zai tayo mabusu dan zai basdi anan. Na bi shi wallaili za gashe, ya ce a bayani zai zo Mustafan abin cikawa, zan bayani gamsashe, amma abini kitabul qadari. Na ce to mu tafi kitabul qadari, rana ba ta ƙarya. Na bi shi kitabul qadari juz'i na 11, kitabul qadari na juz'i na 11. Magana ba tun daga juz'i na 3 ake tsallan baɗaki har mun tawo juz'i na 11. Juz'i na mujalladai ne ɗuma-ɗuma. To a duba shafi na 549, wajadtu lam yastafi bi shay'in lahu alaqatun bi hadhihi al-alqala, bai ce ƙala kan wannan magana ba daga farkon magana har ƙarshe. Ga abin da Bara'u ya ce an yi a makabarta, ga abin da imami ya ce an yi. Shine maganar mu, ita ce matsalar mu ko da muke neman a daidaita wacce aka yi. Illa dai aikace ya nuna wacce ya gamsu an yi, tun daga wanda ya sharhanta. Na bi shi kitabul qadar juz'i na 11 shafi 500, bai ce kalaba kan maganan nan, kan maganar hadisin Ali da wannan karo da na Bara'u, babu kala da ci. To shine abin da ake ce mun. Na ce to in ma an ce na saba musu, ni dai iyayi na nayi, ba zan iya bin wannan tsarin ba. In ga gaskiya ƙarara, dan ga wani da ya daɗe ni ya girme ni da shekaru bai yadda da ita ba, ya gina sarra ya tafi akai, in bi shi don in zauna lafiya da kai. A ni da Allah nake so in zauna lafiya. Ga maganganun na faɗa, inda gyara a gyara, sai yi tsit, amma daga ba kuma a ta zagi na ce ya zo da bakon abu. Ina na zo da bakon abu, ga gurin na faɗa, kaga akwai bakon abu, babu ka kirkira shine ba. Ba wani abu bako bayan ka faɗa an duba akwai shi. A duba ya faɗi wannan a cikin kitabul jana'iz, maganan nan ya kamata ya sharhinta. Tana da wani mahalli ba babin littafin jana'iza ba, ba maganar jana'iza ake ba. Ya ce a bishi wallahi idza gashe kitabul tafsir, an je kitabul tafsir, ya ce a bishi kitabul qadari, an bishi kitabul qadari, ko mun bai ce kala ba, kawai sai in bishi dan mu zauna lafiya da kai. A'a wallahi Da kum dinukum waliyati. Ni dai ba zan iya ba. Na zan iya ajiye rawani in aji wannan zan iya, amma zo in da shirga ƙarya irin yadda suka dinga yi ba zan ba. Daga baya bi shi ka gani hadisin Bara'un nan da ya tabbata ƙage ne, tunda ya ga Buhari yadda ya daddatse shi dan kar a gane, ya shimfiɗa sharhi tun daga 258 yake sharhin hadisin Bara'u har 288 yana ta sharhin hadisin Bara'u, tatsuniyoyi ta zuba su, ya ta zuba su, na imam yake ce kala akai, saboda me ba sa da buƙata Ali.
Wannan jawabai da kuka ji mun sa su ne da tsayi domin al'umma su alƙalanci, su gane shin wannan mutum wai da gaske gaskiya ike nema, ko a'a yana da ƙuduri ne da wata nifaƙa da wani manufa a zuciyarsa ta ɓoye wadda yake so ya halakar da 'ya'yan musulmi. Domin ko wannan jawabin nasa da duk wanda bai bi wannan zancen ba sai ya ɗauka shi ne da gaskiya, amma alhali ko kaɗan ba shi da gaskiya a wannan jawaban nasa. Na ɗaya daga cikin kusakurai da ko in ce abubuwa na son zuciya da a cikin wannan jawaban nasa, abu na farko shine bayanin da kan cewa wai al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na Sayyidina Ali da hadisi na Subara'u gaba ɗaya a babi ɗaya ne. Wannan zancen ƙarya ne, ƙage ne, ba a babi ɗaya Bukhari ya kasu ba. Ga littafin nan wanda shine Sahihul Bukhari, gashi kamar yadda 'yan uwa suke ganinsa, gashi wannan Sahihul Bukhari ne, bari in buɗe ciki domin 'yan uwa su karanta. Gashi nan Sahihul Imam al-Bukhari, gashi littafi ne na Sahihul Bukhari, kowa ya kalla, wanda wannan shine juz'insa na farko. A nan ne za a samu Kitabul Jana'iz. Ina so 'yan uwa su alƙalanci. Abdul Jabbar da ice wai Bukhari ya kawo hadisan ne a babi ɗaya da na Sayyidina Ali da rago hadisan da a babi ɗaya kawo, ko kuma a'a shin ƙarya ya faɗa a cikin wannan maganar. Na ɗaya ga cikin abin da zai tabbata mana shine kamar haka. Babin da Abdul Jabbar ya karanta gashi shine wannan babun, babu mau'izatil muhaddisi inda al-qabri wa qu'udi ashabihi hawlahu. Wa qu'udi ashabihi hawlahu. Gashi shine wannan babun. Wannan shine hadisi na a ƙasa na Sayyidina Ali wanda Abdul Jabbar ya karanta. Ga nan ba hadisin, hadisi na 1360, ga nambar hadisin, hadisi na 1300 gashi na a sama, hadisi na 1362. Wannan hadisin ina so malam mai kyamara ya ɗauka domin al'umma su gani. Gashi a nan wannan hadisin, hadisi na 1362, gashi nan tun daga farko. Haddasana Usman qala haddasani Jarirun an Mansur an Sa'ad bin Ubaida an Abi Abdurrahman an Ali radiyallahu anhu, gashi nan har zuwa ƙarshe, kunna fi janazatin fi baqi'il gargad, har zuwa ƙarshen mai hadisin fa amma man a'ta wattaqa. Kaga al-Imam al-Bukhari a wannan babun ya kashi. To ina wani hadisi a wannan babun? Babu wani hadisi a wannan babun. Sai ka sauka ƙasa, gashi wannan hadisi ga sunansa babi na 83 kenan, wancan babi na 82, wannan na ƙasa shi kuma babi ne daban. Kaga kenan hadisin Sayyidina Ali shi kaɗai ne a wannan babun. Za mu je ne har zuwa kan hadisi nawa na shi Albara, domin al'umma su gane cewa ba a babi ɗaya al-Imam Bukhari ya kaba, balle wa Ibn Hajar shari yi masa ƙage ya ce hadisan a babi ɗaya ne, amma ya sharhanci ragowar, ya sharhantar hadisi na me, ya fassara hadisi na Sayyidina Ali, ya koma ina fassara hadisi na Albara ibn Azib. Wannan ƙarya yi masa, domin gashi ga hadisi na Sayyidina Ali shi kaɗai a wannan babun. Babi na biyu shine babu ma ja'a fi qatilin nafs. Gashi shi kuma ba ma hadisin Bara'un ba ne ba, hadisi ne an Thabit ibn Dhahhak, hadisi ne Thabit ibn Dhahhak wanda ya kawo hadisi ne hadisi na 1363, sai hadisi na 1364. Idan ka tafi zaka ga wani babun shi ma na daban, zaka ga wani babun na daban shi ma wani babi ne. Kaga ga babi ɗaya a can, ga wani babun shi mai suna babu ma yukrahu min as-salati 'ala al-munafiqina wal istighfari lil mushrikin. Ina so mala ya ɗauko min wannan babun shi ma a Babin zaka ga ba hadisin Bara'u bane ba, shi ma wani babi ne na daban. Kaga babi bi kenan a bayan hadisin Sayyidina Ali. Idan ka tafi sai wannan shi ma gashi babi na 85, babu sana'in nasi alal mayyiti, babu sana'in nasi alal mayyiti. A nan ma ga hadisi na 1367, sai kuma hadisi na 1368. To idan ka to sai ka zo wannan babin, shine babi na nawa? Babi na huɗu kenan a bayan hadisan Sayyidina Ali, shine babu ma ja'a fi azabil qabri, babu ma ja'a fi azabil qabri. Idan ka to shine to anan ne hadisi na 1369 sai al-Imam al-Bukhari sai ya kawo hadisi nawa? Na Albara ibn Azib. Shine yace haddathana Hafs bin Umar haddathana Shu'ba an Alqama ibn Marthad an Sa'd bin Ubaida an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza uq'ida al-mu'minu fi qabrihi utiya thumma shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kaga kenan tsakanin wancan babun na Sayyidina Ali wanda al-Hafiz wanda al-Imam al-Bukhari ika babu ma'izatil muhaddith inda al-qabri wa qu'udi ashabihi hawlahu, tsakanin sa da hadisin Bara babi huɗu ne. To amma saboda ƙarya, saboda yawa Ibn Hajar shari, sai ce duk agu ɗaya Bukhari ya kawo su, amma Ibn Hajar ya tsallake hadisin Sayyidina Ali, ya ƙi sharhantarsa, ya koma yana sharhantar hadisi na Albara ibn Azib. Wannan babu shakka ƙarya ne wanda yi masa, kamar yadda al'umma suka gani da idanunsu ta tsakanin hadisin Sayyidina Ali, babun da aka kawo hadisin Sayyidina Ali zuwa babun da aka kawo hadisi na Albara babi huɗu ne. Tsakaninsu akwai babi guda uku, na hudun shine babun da aka kawo hadisi na Albara ibn Azibin radiyallahu anhuma.